Masu yin sana'a ta hada-hadar kuɗi ta POS suna yawan ƙorafin ana yawan damfarar su, ko a saka su su tura kuɗi a basu na jabu, ko kuma su ba da kuɗi a hannu sai a tura masu alert wanda ba na gaskiya ba. A wannan karon kuma dubun masu aikata irin wannan damfarar ne suka shiga hannu. Muhammad Mika'ilu da Ya'u Idris su ne waɗanda ake zargin suna irin wannan damfarar. Idan suka je gurin masu sana'ar hada-hadar kuɗi ta POS, za su baka asusun ajiya na account, bayan ka tura kuɗin ya tafi sai su baka jabun kuɗi a hannu. Waɗanda ake zargi da yin wannan aika-aikar an kama su ne a unguwar Shanu da ke nan Kaduna, kuma sun muna bayani.
Fake money mun je mun ba ma wata mai POS. Muka je muka ansa mai kyau, mukan haɗa mata da mai kyau, mukan haɗa mata da mukan ba ta zalla. Idan an ansa shikenan, in ba ansa ba kuma shikenan.